Su kansu 'yan majalisar tarayya da aka ba su dama na wato karɓan aikin jihohi da ke cikin rigima ko jihar da take rigima, sakun layi na huɗu sai ce to amma fa wannan dama da aka ba ku na yin doka wa jihar da take cikin rigima ba cewa ya ku karɓi mulkin su ba. To kin ga da wancan kashi 305 da wannan kashi 11 da sakun layi na huɗu ya nuna shugaban ƙasa bayi da hurumi na wato dakatarwa ko cire gwamna a lardin da yake mulki.
Kuma idan har aka yi haka, ina ganin su masu mulki ɗin da aka zaɓaɓɓu a matakai da dama ɗin za a sa musu ɗarɗar da fargaba da kuma rashin damar da kundin tsarin mulki ya ba su da su aiwatar da abin da aka zaɓe su domin su aiwatar. Za su kasance suna ɗari-ɗari domin kada su wato kamar samu takun saƙa a tsakaninsu da ɓangaren shugabancin ƙasa ɗin. To wannan duka abubuwa ne da ya kamata da mu a ganin mu muke ganin kamar hukuncin ya take waɗannan damammakin da suke da shi a matsayin zaɓaɓɓu su yi wa waɗanda suka zaɓe su ayyuka da kuma wa'adin ma da shi kansu a kundin tsarin mulki ya ba su.
To sai mu koma gefen shari'a. Wato abin da ya sa a shari'a ta taho da ɗan rigima, wato da rashin matsayi guda ɗaya da za a dafa shi ne. Na farko, kotun nan na cewa ba ta da hurumin jin shari'a nan. Dalili kuwa kashi 20, kashi 203, kashi 203, a ban kotun ɗin shi daidai ba. Yana cewa shugaban ƙasan, wato kotun koli bata da hurumin jin shari'an da ba ke tsakanin wato jiha da ko gwamnatin tarayya ko jiha da jiha ba. Kashi 232 abin da ya ce kenan. Saboda haka sai kotun ta ce ba mu da hurumin jin shari'a, kuma da kuka taho da ƙara a matsayinku na gwamnoni ba ku da matsayi na shigowa da ƙara. Saboda me? A matsayinku na gwamnoni wannan sashin da yanzu na kira bai ba ku kariya na shigowa da shari'a ba. To wannan kenan. A shi kanshi wato state of emergency da aka yi a jihar Rivers ya saba wa doka, saboda majalisa tamu ta tarayya a maimakon ta tantance a zaɓe sai ta yi da amfani da murya.